Hangen Dala ba shiga birni ba.
Duk tsayuwar da Buhari yake tun farko tun 2023 duk Tinubu ne yake tsaye da shi.
Mai girma gwamna, har yanzu nan muna da buƙatar manyan mukamai irin na executive officers.
Har da ma ba 'yan jam'iyyar Kwankwasiya ba yana hidimta musu.
Ya zai zo ya ce wai Sule bai taɓa fita daga PDP ba, bai yi antifati ba, ya san Sule ne wannan, bai san shi ba. Duk inda Sule zai je sai mun kaɗo shi a siyasance.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Yanzu haka dai abun ɓoye ya fito fili kan yadda ake ganin akwai takun saƙa ko ma dai jan zaren siyasa tsakanin ahalin tsohuwar gwamnatin Buhari da kuma ta shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu. Tun a Laraban nan ne dai aka jiyo tsohon sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha na cewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu bai taimaki tsohon shugaban ƙasa Buhari ba yayin takarar 2015, wanda Boss Mustapha ke cewa dama can Buhari na da masoyansa sama da miliyan 12, a don haka su ne suka tallafa masa wajen ɗarewa kujerar shugabancin ƙasar nan, amma babu wata rawa da Tinubun ya taka wajen tabbatuwar samun waccar nasara. Sai dai kuma cikin martani da fadar shugaban ƙasar ta fitar kan wancan zargi, hadimin shugaban kan harkokin yaɗa labarai Temi Tofe Ajayi ya ce ba don tallafawar da Tinubun ya yi wa Buhari ba, da ko tikitin takara APC ba za ta bashi ba a shekarar 2015. Ajayi ya kuma ce ya kamata 'yan Buhariya su tuna lokacin da Asiwaju Bola Tinubu ya shirya taron ƙasa a jihar Legas, wanda a nan ne tsohon shugaban ya samu damar takarar shugaban ƙasa a 2015. Dama dai ba yau ne farau ba kan yadda ake ganin an fara samun takun saƙa tsakanin 'yan Buhariya da kuma ahalin gwamnatin Asiwaju Bola Tinubu, musamman da mabiya tsohon shugaban ke cewa an mayar da su saniyar ware wajen jingine su a kowane ɓangare. To amma ko yaya mabiya tsohon shugaban ke kallon wancan batu? Honorable Hussaini Isa Mai Riga shine shugaban ƙungiyar Buhari Organization a nan Kano, ya ce ba su yi mamakin jin waɗancan kalamai ba, tun da dai an riga ya an ci moriyar ganga.
Allah ya ara musu lokaci sun samu gwamnati. Amma ya duk tsayuwar da Buhari yake tun farko tun 2023 duk Tinubu ne yake tsaye da shi. Ai ba Tinubu ne yake tsaye da shi ba. Kuma jajircewar da Arewa ta yi akan Buhari, akwai ma mahalukin da zai ce wai wani mutum ya fito daga kudu har ya ringa tutiyar cewa su ne suka yi wani abu. Wannan shure-shure ne na fada shugaban kasa, saboda da yardar Allah Tinubu ba zai sake zama gaban kasa a 2027 ba. Mu 'yan Buhari mu muka san me muka wahala a harkar Buhari, kuma muna ƙoƙarin yanzu mu ga za mu saka a gaba wanda zai kai ga gaci taimaki Arewa da Najeriya baki ɗaya.
Ba ka jin fadar shugaban ƙasa tana ganin cewa kamar wasu daga cikin 'yan Buhariyar an yi musu irin goma ta arziki ɗin nan, amma duk da haka suka fice suka koma wancan haɗaka ta ADC, kuma kamar suke yakar ita kanta jam'iyyar APC?
To ina son tabbatar maka babu wani wanda aka taimaka a tafiyar Tinubu a kafa wannan gwamnati dan Buhari. Ai duk tafiyar ba wanda ya kai Nasiru El-Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna, wanda ma har yana gaya wa cewa a Najeriya ma ba da sai saboda kawai sai Tinubu ya zama shugaban kasa. Amma yanzu waye shi a gwamnati? Wannan san zuciya ne, kowace gwamnati tana da irin san zuciyarta da ra'ayinta.
Kenan yanzu ta tabbata akwai jan zare tsakanin ahalin Tinubiya da kuma ahalin Buhariya kenan.
A ƙwarai kwa, ƙwarai kwa, wanda da ya ce maka babu wani abu a tsakanin wannan shugabannin gwamnatin Buhari da gwamnatin Tinubu, to dan san rai ne, dan tumasanci ne, dan bambanci ne, mai neman a yi da shi ne.
Wannan ya nuna kenan nan gaba kaɗan 'yan Buhariya za a iya jin su watakila sun sauya akala daga batun goyawa APC baya?
Ai da yawan su ma sun canza, amma tafiyar Buhari ai gida ce mai zaman kanta. Kuma yanzu ko gidan namu mun rabu kashi biyu. Akwai wanda su suna goyon bayan Tinubu, akwai wanda suna nan su kuma suna goyon wannan halakar ta ADC.
Honorable Hussaini Isa Mai Riga kenan, shugaban ƙungiyar Buhari Organization a jihar Kano. Wannan dai na zuwa ne a gabar da a nan kanan gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ƙaddamar da rabon takin zamani da kuma rabon na'urar transformer.
Har ma hadimin gwamnan SA Gamboliya Ja'en ya shigo da kalaman yabo.
Duba da yadda mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf Ila Bataki 44 local government, mai girma gwamnan jihar Kano kuma aka sauƙaƙa wa matasan manoman jihar Kano. Yau kuma Alhamis, mai girma gwamnan jihar Kano cikin imanin sa ya ware naira biliyan 6 domin a taimakawa da 'yan fansho. Mai girma gwamnan jihar Kano, 'yan fansho fa sun ce 4 plus 4, mai girma gwamna. Haka mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya ware kuɗaɗe domin biyan tsofaffin kansiloli su ma a wannan sati da muke ciki. Mai girma gwamnan jihar Kano, Allah isaka maka da alkhairi. Muna kira da mutanen Bagwai da Shanono a fito kwanmu da kwarkwatan mu ranar zaɓe ran Asabar idan Allah ya kai mu 16 ga wata, a zaɓi Ahmed Musa, musamman mutanen Bagwai da Shanono, domin a kawo sauye-sauye a taimaki al'umma. Wannan yaro Ahmed Musa tun da aka yi takarar nan bai bar jam'iyyar nan ba, kuma ina hidimta jam'iyyar nan, ina hidimta tsarin nan, musamman 'yan Kwankwasiya. To don haka idan aka zaɓe shi, kaga an ajiye ƙwarya a gurbinta. Kuma muna tabbatar muku mutanen Bagwai da Shanono, Ahmed Musa zai kawo gyara, zai haɗa kan 'yan jam'iyya in Allah ya so ya yarda. Haka mutanen Kunci da Tsanyawa, muna kira a je a zaɓi Alhaji Yusuf Ali Mai Gado. Yusuf Ali Mai Gado dan uwa ga Alhaji Garba Yusuf Ali Mai Gado. Mutane ne bayan Allah waɗanda da dukiyarsu suka gina tsarin nan, suka gina taimakekeniya nan, suke taimakon 'yan Kwankwasiya musamman na Kunci da Tsanyawa. Don haka muna kira da babban murya mutanen Gari ko ce Kunci da Tsanya, ranar 16 ga wata a fito a zaɓi Alhaji Yusuf Ali Mai Gado domin cikan gurbi. Wannan Alhaji Yusuf Ali Mai Gado mutumin kirki ne, mutumin Allah na Kwankwaso na mai girma gwamnan jihar Kano. Muna kira kuma ranar zaɓen nan kwanmu da kwarkwatan mu a fito, kwanmu da kwarkwatan mu musamman Bagwai da Shanunu da Kunci da Tsanyawa, a zo a zaɓi wayannan mutane domin cikin gurbi. Muna godewa mai girma gwamnan jihar Kano ƙwarai da gaske yadda yake aikace aikace na raya ƙasa, musamman titunan nan ko ina ka shigo a jihar Kano ana aiki.
Ba wai iya Honorable Gamboliya Jayan ba, ita ma dai kallabi tsakanin rawuna. Hajiya Hadiza Ƙaura Goje cewa take sun gani a ƙasa, musamman yadda gwamnatin ke tallafawa al'umma.
Yabawa mai girma gwamna bisa abubuwan alkhairi da ya yi wa jama'a, saboda na kwana biyu ma ban yi wannan rikodin ɗin batun da Allah ya dawo da shi da irin kujerun maka da ya bayar mai girma gwamna. Mai girma gwamna ba a taɓa samun gwamna da ya rabu kujerun maka irin na mai girma gwamna ba. Ni da tun da na san wani gwamna, wallahi ban taɓa ganin raba kujerun maka irin na mai girma gwamna ba.
Amma batutuwan kuma da ake kalubalantar gwamnatin ku na ruwan sha da dai sauran titina.
Wallahi tallahi irin abubuwan mai girma gwamna, duk abubuwan da nake ji ina ga mai tabbatar maka mai girma gwamna kwanaki ma haka yayi taro na kaddamar da lokacin gaman 26, yana nan yana son ya ƙara sama yanzu sauran guda 18 ɗin nan. Mai girma gwamna yana son ruwa ya wadaci ko ina 44 lokacin gaman. Mai girma gwamna bai tsaya iya nan ba, ayyukan alkhairi, titina yanzu da ya ɗauko binni da ƙauye da raba transformer da yake son ya samu kowace karkara su samu wutar nepa, kuma a samu ruwan sha, ruwan sha ya wadata, bohol ɗin nan tuka tuka ko ina a samu a yi shi. Mai girma gwamna bai tsaya iya nan ba, ba abin da zamu ce wa Abubakar Abba Kabir Yusuf, jikan Yusuf kuma jikan Abubakar, abubuwan alkhairi da kake Ubangiji saka maka da alkhairi. 4 plus 4 kuma da yadda Allah. Kuma in yabawa Shamsu Kura wakilin talakawa, mai girma gwamna ya riƙe a cikin wannan ƙungiya ta mu ta Media Forum bisa jagorancin nan da ya riƙe mana, yake kula da mu. Mai girma gwamna, duk yanda muka ce kishan mai girma gwamna a ƙara riƙe mana jagoran mu Shamsu Kura wakilin talakawa, ya riƙe mu tsakani da Allah, kuma sako yana zuwa hannun mu. Wakilin talaka bai tsaya iya nan ba, in ka zo da matsalar asibiti, matsalar gida, wallahi kowa ba sai ma dan media ba, kowa da kowa. Haka Shamsu Kura wakilin talaka jagoran mu a wannan ƙungiya ta mu. Ina ƙara godewa mai girma gona wannan kujera da ka bawa barista Ismail, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan kujera da ka ƙara bashi, Ubangiji kuma ya riko da hannayensa.
Hadiza Ƙaura Goje kenan. Fitar take da wuya sai aka ji ɗan masanin siyasar Gaya Honorable Lawan Sofe na godiya kan mukaman da gwamnan ya bayar, ko da dai ya ce kogi baya kin daɗi.
Saƙon godiya na musamman ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa irin alƙawarrukan da ya fara cika mana na samar da manya-manyan mukamai da samar da ayyuka na raya ƙasa. Mai girma gwamnan Kano, ni Lawan Sofe ɗan masanin siyasa kuma ɗan masanin Kwankwasiya na Gaya, muna daidai da tunawa akan cewa har yanzu nan magana 5 km ɗinmu mun zuba ido akan ta, tana cikin Kokon ranmu. Maganar extra modern village town ɗinmu da kace za a yi mana tana cikin kokon ranmu da sauran abubuwa na raya ƙasa da ci gaban gari. Mun san yadda ka ɗauki Gaya kamar gwale ka ɗauke ta, kai ma da bakin ka faɗa mana kai alƙawari, kuma mun yi godiya da irin kulawa da ake bamu ta musamman. Ko ba komai dai namu dan mu shi ike yi, alhamdulillah. Kuma muna jin daɗi da irin yaban da al'ummar jihar Kano suke akan irin wannan shugabanci da wannan jagoranci da ke a jihar Kano. Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa da ƙara ma tausayi, ya ƙara ma imani bisa na ke nuna wa al'ummar Kano kuma suke faɗa ake ji. A nan ina so na ƙara gode mai girma jagora Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bisa irin tarbiyyar siyasar da ibaka da kuma irin tsayin daka da ika zama gwamnan jihar Kano. A heda man san da na gaba ya taka shi na ba zai taka, da haka muna da baka cikakken haɗin kai da goyon baya. Mai girma jagora, mai girma gwamna, har yanzu nan muna da buƙatar manyan mukamai irin na executive officers wanda ke a babu ma'aikatu ko da uku ne a ba 'yan karamar hukumar ga wanda har yanzu nan mu ba kwamishina, ba wani executive chairman, ba wani executive secretary, ba ko ɗaya. Amma dai ba ce muka yi ba babu ko kuma rena muka yi, a'a, an ce kogi ma bai iya yafa ba. Saboda haka muna fatan Allah ta'ala ya ma jagora. A matsayina ni na ɗan Kwankwasiya Media Forum chairman na Gaya Local Government, a matsayina na jagora masu buƙata musamman na Gaya Local Government, ɗan Kwankwasiya ba kwankwashe lamba ɗaya, muke roƙo domin dai mutanen mu su ga cewa tabbas mun ce a canja kuma an canja, muna so mu ga canji.
Lawan Sofa ga yake nan lakabin ɗan masanin siyasar Kwankwasiya. Kuma gabanin mu bar yankin na Kano ta Kudu, Haruna ɗan baban nan Kibiya ya shigo da faɗin kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu, a don haka lokaci kawai suke jira wajen ƙara bayar da dama ga gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Abban Kanawa, abban arziki, abban taimakon talakawa, abban da Kanawa suka tsaya kai da fata suka tabbatar da zabensa a zaɓe karo na farko, wanda kuma suke masa fatan alkhairi a zaɓe mai zuwa. Don haka muke so mu gode wa Your Excellency, muna miƙa godiyarmu ta musamman. Abba ka zama gwarzo, Abba ka cika gwarzo. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi da irin wannan tiritiri da kake yi da 'yan jihar Kano, da tiritiri da kake yi da 'yan jam'iyya, da tiritiri da kake yi da 'yan adawa, da tiritiri da kake yi da matasa, da tiritiri da kake yi da zawarawa, da tiritiri da kake yi da ɗalibai a jihar Kano. Ya zama wajibi mu yaba maka. Yau yau ɗin nan kana kaddamar da bada kuɗin gratuity 6 biliyan naira a jihar Kano. To Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi da irin wannan jajircewa da kake yi da fitar da talakawa daga cikin kunci na jihar Kano. Ubangiji Allah ya ɗaukaka kujerarka. Abba ka cika gwarzo, Abba gwamnan gaske. Da wannan nake so in yabawa shugaban karamar hukuma ta Kibiya, Awwali Tare, jarumi gogagge. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi da inda kake ƙoƙarin tiritiri da bujiro da ayyuka a wannan karamar hukuma ta Kibiya. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, kai ma ka rufe sawu na gwamna a aikace aikace, dole mu yaba maka Awwali Tare. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, ƙwarya ta yi.
Haruna ɗan baban nan kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Kibiya. A ƙaramar hukumar Bunkure kuwa, Ibrahim Achakire Gwamma ya shigo da godiya ga wakilin ƙananan hukumar Rano, Kibiya da Bunkure, Honorable Kabiru Alhassan Rum, bisa basu tallafin taki domin dai ƙarfafa harkar noma a yankin Kano ta Kudu.
Sakamako mun zo muna taya munna irin taki da aka rarraba mana daban-daban. Mu shugabannin escort an zo an ba su taki kowane ɗinsu. Sannan daga ƙarshe mun zo ɓangaren elders, mun zo malamai na masallacin Juma'a da dagatai. Sannan kuma bayan wannan dai jama'a suna godiya, suna godiya. Sannan mun zo matakin akwat ejoji, su ma an ba su. Ni a madadina na jagorin ƙaramar hukumar Bunkure ɓangaren matasa, ina cin PA na Kabiru Alaska, sannan kuma ina cin escort ɗin Local Government a ɓangaren PRO, mataimakin PRO Local Government. Saboda haka mun zo mu da godiyarmu, abun farin ciki isa mu da ainihin taki duk da aka zo aka rawa mana da 'yan kasuwa da manoma da malaman Juma'a da kuma dagatai da kuma kowane escort da kuma manyan jagororinmu da kuma elders da ejoji na akwati. Saboda haka mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai ka matsayin gwamna, wata ran kai tafi shugaban kasa. To Honorable Kabiru Alaska, mu ranar Kibiya da Bunkure, magana ta gaskiya, ka rufe ƙofa, ba kuma canji, ba kuma wata kwankwasiya da za ta ringa yawo kuma a Kano ta Kudu da mun kuma ta kirmu sai da aminin ka Kawu.
Da kalaman na Ibrahim a Cakire Gwamma za mu dawo ƙaramar hukumar Kura, Inda hadimin shugaban ƙaramar hukumar matashi Alamin Sani Ɗan Hassan ke tasu godiyar bisa rabauta da tallafin takin zamani daga gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
A madadin zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura, Alhaji Rabi'u Babina Ƙarfi, tare da mataimakinsa Alhaji Bello Gambo Kura da sakataren mu mai albarka Adamu Umar Ɗan Hassan Daɗin BIO, sun ce a miƙa saƙon godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa ƙaddamar da rabon taki da a ƙananan hukumomi 44, ciki har da ƙaramar hukumar Kura sun karɓi wannan taki. Mai girma gwamna ciyaman ya ce za a raba taki kamar idda ka bada umarni, kuma zai shiga lungu da sako da yardar Allah. Haka zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura ya ce a ƙara miƙa saƙon godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa ƙaddamar da rabon taron hukumomi da a ƙananan hukumomi 44, ciki har da ƙaramar hukumar Kura za su amfana da wannan taron sukoma. Mai girma gwamna, Ubangiji Allah ya riƙa ma 2027 ka ƙara maimaita kujerarka cikin sauƙi da yardar Allah. Honorable Ladan Habib Sadiq, sarkin yaƙin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kuma shugaban matasan ƙaramar hukumar Garin Malam, ya ce aiwa matasa na Garin Malam da na mata da suka fito aka gudanar da taron motsa jam'iyya a garin Kadawa. Wannan taro an yi shi ƙarƙashin jagorancin jagora Kanal Usman Garin Malam. Mata da maza sun fito, wanda a wannan guri Honorable Ladan Habib ya ƙara tabbatarwa da jagora cewar akwai mata sama da mutum 300 a jam'iyyu daban-daban za su dawo wannan tsari na Kwankwasiya nan gaba ba da jimawa ba. Haka Ladan Habib Sadiq ya ce a ƙarewa al'umman matasan mazaɓar Jobawa godiya bisa ƙara jaddada goyon bayan su da suka da wannan tsari. Sun ce duba da yadda Ladan Habib Sadiq yake wannan ƙoƙari na riƙe 'ya'yan jam'iyya a lungu da sako na ƙaramar hukumar Garin Malam, suna tare da tsarin Kwankwasiya 100% kuma za su tsaya su kare mutuncin tsarin nan da yardar Allah. Ladan Habib Sadiq, wannan ƙoƙari da kake, da yardar Ubangiji 2027 da yardar Allah sai Ubangiji ya aiko maka da babban rabo.
Al'amin Sani Ɗan Hassan kenan, hadimi na musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Kura. Kuma gabanin mu leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso, matashi Sadiq Ɗan Maraya Wudil ya shigo da faɗin Kanawa na gani a ƙasa dangane da ayyukan gwamnatin Kwankwasiya. Ko da dai bai gushe ba sai da ya haska wa gwamnatin wani guda da ke kula da tsarin na Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Ƙaraye.
Muna ƙara godewa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa kawo mana aikace-aikace da yake ta yi a jihar Kano. Mai girma gwamna, yau shekara 2 kenan 44 local government ba inda babu aikin Abba Gida Gida. Shi yasa ma ƙungiyar 'yan jarida take ƙara yaba masa, kuma ba da daɗewa ba za ta ɗau kyautar girmamawa wadda bata taɓa bai wani gwamna a Najeriya ba, za ta bai Abba Gida Gida saboda kawo aikace-aikacen ga talakawa, saboda hidimta al'ummarsa da yake yi. A nan nake ƙara kira da mai girma gwamnan jihar Kano, akwai wani bawan Allah daga ƙaramar hukumar Ƙaraye, Honorable Abbas Abdullahi Dederi, wanda ya hidimta tafiyar Kwankwasiya tun 99. Mai girma gwamna ya zo yi takarar ciyama a ƙaramar hukumar Ƙaraye, kuma bai bar tafiyar Kwankwasiya ba. A yanzu haka yake ta hidimta tafiyar Kwankwasiya. Ya taimake shi, mutum ne shi ɗan kasuwa ne, mutum ne mai hidimta tafiyar Kwankwasiya ne, mutum ne wanda ya riƙe amanar jagora Rabi'u Kwankwaso, kuma a yanzu haka ike riƙe da amanar Abba Gida Gida. Mai girma gwamna, wannan bawan Allah a yankin nan namu na Kano ta Kudu, musamman karamar hukumar Karaye da Rogo, wallahi mutumin nan ina kyautata 'yan jam'iyyar Kwankwasiya, har da ma ba 'yan jam'iyyar Kwankwasiya ba yana hidimta musu. Shine na ga dacewar mu fito mu gaya wa mai girma gwamna a taimaki Honorable Abbas Abdullahi Dederi saboda hidima da ike ta wa 'yan Kwankwasiya da tafiyar Kwankwasiya. Mata suna son sa, maza suna son sa. Zai ƙara hidimta tafiyar Kwankwasiya, zai bai mata jari naira 10,000 goma, kuma a yanzu yana kyautata matasa, ya sa su a makaranta masu ƙaramin ƙarfi, ga kuma mata iyayenmu marayu wanda ba su da damar su aurar da 'ya'yansu mata. Yanzu Honorable Abbas Dederi ya shirya tsab zai wa mata guda 20 aure kyauta. Muna godewa Honorable Abbas Abdullahi Dederi, amanar Injiniya Rabi'u Kwankwaso, amanar Abba Gida Gida. Wannan shi na ga dacewar na zo na kira da mai girma gwamna a taimaki wannan bawan Allah saboda hidimta tafiyar Kwankwasiya da yake.
Sadiq Ɗan Maraya Wudil kenan na jam'iyyar NNPP. A ƙaramar hukumar Kumbotso ma dai an jiyo shugaban ƙungiyar Kumbotso Media Bangad, Honorable Rabiu na Rabiu, na cewa suna da hange kan magajin kujerar majalisar jiha a wannan yanki.
Kumbotso ta ɗau harama, ko ina ka je magana ake ta Honorable Nafi Garba Aliyu, Captain Nafe, fito ka zo ka ceci al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso a kujerar majalisar jiha ta ƙaramar hukumar Kumbotso, domin kowa ya riga ya san cewar wanda yake kai tsawon shekara 6 ya riga.
Riga ya gaza a wannan waje, so don haka shi yasa ake ta kira ga shi, shi ya fi cancanta, domin idan kai duba da irin abubuwan da yake yi, kullum muna faɗa shi ba dan majalisa ba, amma ayyukan da yake yi ya ma fa dan majalisa, kai ka ce shine ma dan majalisar tamu na karamar hukumar Kumbotso.
Ina misali?
Akwai ayyuka wanda yayi ido zai gani, zaka je ka taɓa. Yanzu ka duba akwai ta katafariyar gada wadda ta haɗa Fanshekara zuwa Ƙayi. Wannan gadan nan a kuɗinsa a aljihunsa ya kashe kuɗi ya fi naira miliyan 10. Waye bashi?
Ba yayi bane ba saboda yana da buƙata a lokacin gamsa.
Ko menene na gaya maka ba buƙata ko da me, amma kishin al'umma ai shi yasa wannan masu mulkin su zo su yi mana wannan gada. Gada ce mai muhimmanci wadda ba ma damuna ba fa, a kowane lokaci al'ummar nan a cikin tashin hankali suke. Amma yanzu alhamdulillah Honorable Nafiu Captain Nafi ya zo yayi wannan gada. Sannan ka duba akwai ta makaranta allo da ya zo ya gyara ta sheka ita ma saboda kishinsa ga addini, domin a ci gaba da koyar da yaran nan, kuma yana kula da ɗaliban nan na wannan makaranta. Sannan ka duba yadda ya zo ya gyara asibitin zuwa ciki, ya yi iya ƙoƙarin sai kashe miliyoyin kuɗin sa. Ka zo ka duba yadda ya zuba ƙasa nan dan tsinke saboda matsala ta hanya da suke dan fama, su ma ya je ya gyara. Banda wannan, ka duba irin yadda ya gyara banɗakuna ya mai da su na zamani sababbi fil a makarantar Rigafada da kuma sauran makarantu. Akwai ayyuka da yawa wanda zan dinga zuwa zan zayyana al'umma cewar san cewar lalle wannan ban Allah shine ya dace da ya zo ya riƙe wannan kujera tamu ta majalisar jiha karamar hukumar Kumbotso domin ci gaban al'ummar karamar hukumar Kumbotso.
Wai wani sai ya ce me zai hana a bari al'ummar karamar hukumar Kumbotso su da ake wannan aiki su zo su jawabin cewar suna da buƙatar su, sabanin a ce kai a karan kanka?
Ai al'ummar ne suka gani wannan ayyukan, ba al'umma aka yi ba, mazaɓu ne. Ina gaya maka idan ka ɗauko su gaba ɗaya mazaɓu 11, ina tabbatar maka babu inda aikin Honorable Captain Nafe bai shiga ba karamar hukumar Kumbotso.
Honorable Rabiu na Rabi kenan daga NNPP karamar hukumar Kumbotso. A yankin arewacin Kano kuwa dattijo Sani Garka ɗan Batta ne ke yabo kamar yadda ya saba ga Sanata Barau Jibrin.
A matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar APC Santoriya ta Arewa, yaban gwani ya zama dole, dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo Maliya ba jira sai iba, sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zakka kudiri. Mu Santoriya ta Arewa, lokal gamman 13, mazaɓa 151, ba mi zaɓen tumin dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so kayi. Kowace lokal gamman wutar lantarki, kowace lokal gamman ruwan famfo, kowace lokal gamman tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman kai mana university, ka ajiye mota homa ta ɗaukar malaman makaranta. Kaɗan ne wannan da abin da Barau ya mana. Kuma da wannan dama nake gayyatar ɗaurin auren direban Barau na Abuja, ɗi ne ɗan Jimmai, zai aurar da 'ya'yansa guda biyu a masallacin Tudun Murtala. Kuma muna gayyatar kowa da kowa, in dai kai ɗan gidan Barau ne muna gayyatar ka, domin Barau shine babban bako wanda zai ɗaura auren ranar Asabar da ƙarfe 11 na rana.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC. Ga dukkanin masu bibiyar siyasar ƙasar nan dai sun kwana da sanin yadda ake ɗauki ba daɗin siyasa a tsakar gidan jam'iyyar PDP, wanda ala tilas wasu jigajigan jam'iyyar suka bayyana mara baya ga tsarin haɗakar nan ta ADC domin dai tunkarar gwamnatin APC a zaɓen 2027. Tsohon gwamnan jihar Jigawa dai Alhaji Sule Lamido na daga cikin waɗanda ke cewa suna tsarin haɗakar, musamman a wasu jawabai da ya yi wanda yake cewa dukkanin tsarin da zai kawo ƙarshen APC to fa yana ciki tsamo-tsamo. Waɗancan kalamai dai sun jawo wasu Lalami ɗan martani daga ahalin PDP, ko da dai su ma sun karɓi nasu a wasu daga cikin 'yan siyasar da ke ganin Sule Lamiɗan ba shida na biyu a jam'iyyar PDP. Sai dai kuma za a iya cewa waccar kariya ta zamto tamkar ƙara wa wutar yayi ne, domin kuwa ɗan gwagwarmayar jam'iyyar matashi Babawo Kazaure ya shigo da wani karatun baya kan siyasar Alhaji Sule Lamiɗan a tsakar gidan jam'iyyar PDP.
Na ji wani dattijo yana kwangwaba baya a kan Sule, har yana ikirarin su suka ga jiya suka ga yau, su ne NEPU, su ne NPC, su ne waye-waye. Bari in mai da wannan dattijon tarihi. Ka san Shi ba ɗan siyasa ba ne dattijan nan, bai ma san siyasa ba. Ai 1950 ai a Sabon Gari a gidan Bello Ijumu a nan aka kafa NEPU, har ake mata taken ranar 8 ga watan 8 da mutum 8 a mutum 8. Ina tambayar dattijan nan, akwai Sule Lamido a ciki? An sa shi ne babu Sule. Kuma yana magana Sule bai taɓa rawa ba. A 1983 ai sun yage sun ɗauko jam'iyya a Zukwe NCC, ai har aka zo ma suke sa tsakiya a inda Rimi ya tsaye da Sule Lamido sanata, ya tsaye da Ali Sa'adu Birnin Kudu House of Rep, amma ka ba a je ko ina ba. Shi Sule Lamiɗan da hi da Kwankwasa suka yi taro a Ƙofar Mata, suka kawo makara, suka sa farin kyalle, suka ce Rimi ya mutu, wai sun binne Rimi a siyasa. Kuma in sake mai da dattijan nan tarihi, duk da bai san waye Sula ba, ai a 2014 ai Sula yana gwamna ya kira Buhari, ya zo Gamma House, ya tashi ya ce a yi Buhari kada a yi Jonathan, ya yi antifati. In me da shi kuma dai tarihin a 2014 din a Eagle Square ana special convention, suka fice suka tafiyar Aduwa Santa, suka kafa sabuwar jam'iyyar PDP, suka bar PDP. Ya zai zo ya ce wai Sula bai taba fita daga PDP ba, bai yi antifati ba? Ya san Sula ne wannan? Bai san shi ba. Duk inda Sula zai je sai mun kaɗo shi a siyasance, mun daina bari ya yi mana kama karya. Ba so yake a ci zaɓen ba, ba abin da ya iya sai ƙasar siyasa. In ka taimaka ya wari mu butulci, ya wa Malam Aminu Kano butulci, duk da ba da shi aka yi NEPU ba, bai ma san su waye suka yi Nehun ba. Amma abin da nake so in faɗa, mu mutanen jihar Jigawa wallahi ba za mu yadda su lere na mu ba. Duk abin da za a yi, kai ba ka so a ci zaɓen, ka ɗauko wai ɗan cikin ka shi za ka tsayar gwamna. Siyasa gado ce. Yaron da aka kama ku tare aka kai ku kurkuku, ana zargin ku kun kwashi kuɗin mu mu 'yan jihar Jigawa, kake ci za mu fanta wannan abin? Ba wani da ya isa ya zo ya ɗaga mana yatsa wai mu bashi, ko ya ce wai suna ɗan siyasa ne a ina ko bai rawa ba. Ka je ka koma tarihi, wannan dattijan kai ba ɗan siyasa ba ne, baka san siyasa ba. Wallahi ka kiyaye mu mu 'yan jihar Jigawa. Ina tabbatar wasu da shi da makarabansa sai sun ɗanɗana kuɗa su a siyasance. Mun kusa binne Sule Lamido a siyasance.
Babawo Kazaure kenan, matashi da ke doron siyasar jihar Jigawa a jam'iyyar PDP, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.